Ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu, ina da yaƙinin ba za ku yi da na sani ba, in ji Sa'adatu Dogon Bauchi. Shugabar ƙungiyar masu rajin goyon bayan takarar Sanata Bola Ahmed Tinubu a arewacin Najeriya, Hajiya Sa'adatu Garba Dogon Bauchi, ta buƙaci mata a jihar Katsina akan su mara wa ɗan takarar baya domin cimma nasara a zaɓen shekara ta 2023, kamar yadda jakadiyar Rariya RTV ta rawaito. Shugabar matan ta yi wannan kiran ne sa'ilin da take zantawa da manema labarai a Katsina. Kamar yadda ta bayyana, ɗan takarar nasu Sanata Bola Ahmed Tinubu yana da ƙarfin gwiwar ɗaukar 'yan Najeriya ya kai su gaci, lura da ƙwarewar shi a harkokin shugabanci da mu'amala da mutane da yake yi a kowane ɓangare na ƙasar nan. Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi ta tabbatar da cewa 'yan Najeriya ba za su yi nadamar zaɓen Sanata Bola Ahmed Tinubu ba muddin suka ba shi dama na ya shugabanci ƙasar. Ta yi magana mai tsawo akan tsare-tsaren da Sanata Ahmad Bola Tinubu ya shirya domin kyautata rayuwar 'yan ƙasar nan idan ya zama shugaban ƙasa. Shirye-shiryen sun haɗa da samar da ababen yi ga mata da matasa, tallafa masu ƙaramin ƙarfi da inganta tsaro da kiwon lafiya gami da inganta harkokin noma da ilimi da dai sauransu. Daga nan sai ta yi albishir ga matan jihar Katsina cewa akwai tsare-tsare da dama da Sanata Bola Ahmed Tinubu ya shirya da suka shafi rayuwar mata kai tsaye domin su san cewa an kula da su. Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi ta kuma ƙaryata wasu maganganun ɓatanci da wasu marasa kishi suke yi kan ɗan takarar na waɗanda ya bayyana a matsayin adawa ta makanta da son zuciya. To wannan kenan, inda duka-duka mu ma nan muka kawo ƙarshen wannan labari.